أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato yau shine ranar Asabar 17 ga watan 4 shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma muna tare da shirin nan mai taken Randa ƙarya take, Ruwa na teku.
Ruwa na teku. Gaskiya ne.
Wannan shiri inda ya dosa shine a har kullum idan ka ce littattafan Bukhari da Muslim babu, wato ba su da alaƙa da Alƙur'ani ɓangaren yabo da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce cikin Bukhari da Muslim akwai maganganu na aibata Annabi, to take abinda za a jefe ka da shi a yi ma sharri sai a ce kai maƙiyin Annabi ne.
Gaskiya ne.
Yadda ka san Bukhari da Muslim ɗin nan su ne Annabi. Sai muka ga a'a, sai muka leƙa abin da ke cikin Bukhari da Muslim ɗin nan maganganu ne na aibata manzon Allah, ko ka ga na yabon manzon Allah na damfara ne, na aibata shi sun fi yawa.
Gaskiya ne.
Sai muka diba cikin Muslim hadisi na 347 an ce baban manzon Allah yana wuta, inna abi wa abaka finnari. Sai muka diba hadisi a Muslim aljuzul awwal hadisi na 976 an ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam yazalli, cewa manzon Allah ya ce wai na yi in roƙa ma mahaifiyata gafara Allah ya hana ni. Kai kuma yau kana cewa manzon Allah shi zai cece ka. Sai muka ga wani irin lissafi ne wannan kuma.
Gaskiya ne. Dole a duba.
Sai muka duba muka ga gashi kuma wai an ce manzon Allah ana ɗaukar dutse da za a yi gini, wai manzon Allah ya yi tsirara, kuma mai ruwaya ya ce ma'ahum, wato tare da al'umma ne ba wai shi kaɗai ba. Sai muka ga ana cewa a'a wai manzon Allah ya mutu ya bar bargonsa na silke jingina hannun Bayahudi. Sai muka ga wannan aibata hatta sahabbai ne. Sai muka ga wai an so hadisi daga wurin Aisha ta ce wai tunda aka zo Madina ba a taɓa kwana uku jere da juna ana ci ana ƙoshi gidan Annabi ba. Muka ce kai, a diba Qur'ani mana. In dai zancen aibata manzon Allah ne zo Bukhari da Muslim, zancen yabon manzon Allah kuma zo Qur'ani. Shi yasa muka ce randa ƙarya take, ruwa na teku.
Gaskiya ne. Ƙarya take. Ruwa na
Saboda haka za mu yi shiri ne guda 20, guda 10 suna magana kan darajoji na manzon Allah kuma takaitawa za mu yi. Guda 5 kuma suna magana kan daraja ta iyalan gidan manzon Allah. Guda 5 kuma suna magana kan daraja na sahabbai. Nan Allah zai mana magana a cikin na shida da za mu yi kan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa innaka la'ala
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Wato khuluq ana kira shine ɗabi'a. Kai Annabi Muhammad kana kan ɗabi'ar da babu abun kyama a cikinta. Saboda haka dukkan akhlaq wato khuluq na manzon Allah abun yabo ne wanda duk mutumin kirki ya je yayi koyi. Shi yasa Allah ce laqad kana lakum fi rasulillah.
Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera.
Saboda yadda da ɗabi'un manzon Allah, Allah ce to duk musulmin duniya ko duk al'ummar duniya, domin Allah yana kira a wani lokaci yakan kira duk duniya ne sai wanda ya hidda kansa kawai.
Gaskiya ne.
Cewa kuna da kyakkyawan koyi wajen manzon Allah, duk abin da kuka ga yayi ku yi wannan abu. Sai Allah cikin halayen shi ya ce fa bima rahmatin min Allah.
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
Walau kunta
Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik.
Allah ce fa bima rahmatin min Allah. Saboda rahama ta daga wurin Allah ne kai Annabi linta lahum ka tausasa musu. Kenan Annabi yana kyakkyawa alaka da al'ummar da ke tare da shi. Sai Allah ce walau kunta da ka kasance fazzan mai mugun hali ne, ghalizal qalbi mai hushin da bai hucewa da wuri, lam faddu min haulika, da tuni mutane sun watse sun barka. Kenan me aya ke ce maka? Aya tana cewa Annabi mai saukin hali ne kuma bai yin hushi da al'ummar shi.
Gaskiya ne.
Hamma Allah ya yabe shi ya ce laqad ja'akum rasul
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
azizun bil mu'minin Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Lalle manzon Allah ya zo, shine manzo ya zo muku daga jinsin mutane irin ku. An aiko mutum dan yayi aiki ya ce Allah ya ce ku yi irin wannan. Kada mala'ika ya zo ya yi aiki ku ce ai ɗan adam bai iya yin wannan sai mala'ika. Shi yasa sai aka aiko mutum irin ku.
Gaskiya ne.
Sai aka ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala to Annabi na ƙin wannan abu.
Kuma harisun alaikum, mai kwaɗan alkhairi ne akan ku, duk wani alkhairi yana so ya same ku.
Gaskiya ne.
Kuma bil mu'minina, dangane da mu'minai, shi annabi ra'ufun mai rangwame ne, rahimun mai jin kai ne. Jiyan da aka kira shi rahim, mai jin kai. Saboda haka wannan siffa ce wadda Allah ma ya yabi kanshi da ita.
Gaskiya ne.
Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. To nan he arama manzon Allah ita. Yace bil mu'minina ra'ufur rahim, shi annabin.
Saboda daraja. Kuma inna rabbakum la ra'ufun.
To kenan ka lura, randa ƙarya take, ruwa na teku.
Ƙarya take.
Saboda haka in dai yaban manzon Allah kake nema, zo Qur'ani. Amma Bukhari da Muslim kara da kiyashi ne ɗaukan marasa ne.
Gaskiya ne.
Dan haka ku saurare mu shiri na bakwai ku ji abin da muke ɗauke da shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.